Wannan shi ne sabon bidiyon da shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar domin ya kore labarin raɗe-raɗin mutuwarsa. A ranar 13 ga watan Mayu, Netanyahu ya saki bidiyo wanda masana suka bayyana cewa an haɗa shi ne da fasahar AI. Wasu na cewa hakan na iya tabbatar da mutuwarsa a hare-haren da ƙasar Iran ta kai. Masana sun dogara da dalilai masu yawa, daga ciki akwai ƙaruwar yatsun hannun Netanyahu, inda suka zama guda shida maimakon guda biyar da aka san kowane ɗan adam da su. Bayan sakin sabon bidiyo, an ga Netanyahu a cikin wani shago na sayar da kofi, sai dai masana sun ƙara cewa shi ma wannan bidiyon na iya kasancewa na fasahar AI ne bisa dalilai kamar haka. Abu na farko da za ku lura da shi shi ne ruwan kofi ɗin, da farko lokacin da ya ɗauko shi ya ɗan yi motsi, amma daga baya kofi ɗin ya daina motsi duk da yana yawan motsa hannunsa, kamar hakan ba kasafai yake faruwa a gaske ba. Abu na biyu, idan aka lura ya kurɓi kofi ɗin amma ko kaɗan bai ragu ba. Abu na uku, da kofin da ake kira paper cup yake amfani, a ƙa'ida ba a cika paper cup har baki kamar yadda yake a bidiyon, saboda paper cup lallaɓa shi ake yi, abin da ake zubawa ba a cika shi saboda zai iya zubewa. Abu na huɗu, lokacin da ya ɗaga hannunsa za a ga yatsunsa kamar sun yi daidai da juna, alhali ba haka yatsun ɗan adam suke ba.